Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. To magana da za mu yi akan yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma tunda taron na maulidi ne, abu na farko shine hususiyar da Allah ya wa Annabi alaihi salamu bai wa kowa ba. Komai nasa filla-filla yake. Yau haihuwar Annabi sun shekara nawa? Shekara nawa ba hijira ba? Tunda watan Rabiul Awwal ya kama, a shi aka haifi Annabi alaihi salam. To sai mu auna mu ga a shekara nawa aka aiko shi? 40 alaihi salam. Sannan ya shekara nawa a Makka? 13. Sannan ya hijira. Saboda haka in ka ɗauko 13 kaɗa ta da 40 nawa? 53. To ka ɗauko shekara 1447, in ka haɗa yau haihu Annabi shekara 1500 cif. Ba wanda Allah ya wa haka aka san komai nasa ban da shi. Ina ga lissafin ai ya fito. Shekara 1500 kenan yau haihuwar Annabi alaihi salam. To shine muke sake maimaita munna da irin baiwar da Allah ya mana. Daman tun lokacin da Allah ya sa ya shiga cikin mahaifar Nana Amina radiyallahu anha, Ubangiji ya sa mala'ika Jibril ya yi shela a alam gaba ɗaya, da aljanna da sama da ko'ina, sai ana albishir. Alƙawarin da Allah yi na rahamarsa ga talikai, to alƙawarin ya cika, ya kusan zuwa duniya, to kuma Allah ya kawo shi. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi masa yabo iri daban-daban. A zamaninsa alaihi salatu wassalam yana da mawaƙa wanda suka dinga yi masa yabo. Fitattu a ciki akwai Sayyidina Hassan ibn Sabit radiyallahu anhu, yana cikin mutanen Madina, wanda Allah ya hore wa mutanen Madina wato hazaƙa ta waƙa. Sannan Allah ya hore masa harshe, wanda yana wa harshen nasa kirari cewa lisani sarimul la aiba fihi. Takobi, harshe na takobi ne ga yawo jini na wuce. Wa bahari la tukaddiru huddila. Kogi na kuma babu wani abu da zai iya shiga cikinsa ita juye-juye da zai gurɓata ruwan, yana nan sai dai kai ta tamfatse, amma ba kai kwartane ba, ba kuma kai gwargware ba. Hassanu radiyallahu anhu, lokacin da Annabi alaihi salam ya je Madina, shi bai san shi ba. Mutan Makka kuma suna amfani da mawaƙa. Lokacin waƙa kusan yanda social media take a yanzu, kusan waƙa ta fi haka tasiri. Duk wanda aka ce za a yi wa waƙa, to za a ɗaga ƙadarinsa. Da ita ake karya mutum. Saboda haka suka san matsayin Hassanu, wanda ya je daular Gasasina, ya dinga yi musu yabo, har ta kai sarki ya gigice ya miƙe cikin jama'a, ya ce da shi ƙada'ta alsuna shu'ara, ka yanke harshen mawaƙa, ba mawaƙi da sake gaya min kalmar da ta zo irin wannan, inda yake cewa da shi bidul wujuhi karimatun ahsabuhum shumbul unufi min ad-dirazil awwali. Sarki ya faɗi wannan. To sai suka yi amfani da shi suka ba shi kuɗi, Cewa ya je wa Annabi alaihi salam zambo domin ya zubar da darajarsa. Sai ya zo da hantsi kamar ƙarfe 9, ita da Annabi alaihi salam a masallaci yake shingide, ya ɗauko sahuliya ya rufe ƙafafuwansa, dan baya barin ƙafafuwansa a waje. Sannan ya ɗauko hijaziya wadda aka yi wa ɗamara da saƙi, yana zaune. Yana zuwa Hassanu yana leƙo kansa da Annabi alaihi sai ya ɗaga kansa suka haɗa ido, sai Hassanu ya faɗi ya suma. Saboda tun da yake a tunaninsa Allah bai taɓa halittar ko Allah ya yi irin wannan halittar ba. To shine sai ya koma ya ce ai magana ya zambo babu ita. Sai ya ce da Annabi alaihi salam, wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u. Wanda ya fi ka kyau wajen zubi, ya fi ka kyau wajen wato daidaituwa da kyan sura da kyan halitta da kyan fata, ya ce idona bai taɓa gani ba, sannan mace ba taɓa haihuwar irin ka ba. Kuligita mubarra'a min kulli aibin ka annaka kar kuligita kama ta sha'u. An haife ka baka da wani lahani, kai ka ce kai ka tsara wa Allah yadda kake so a yi ka. Saboda Allah ya yi shi wani zubi daban, ko ba inda Allah ya taɓa yin mutum irin Annabi alaihi salam. Mun ga yana kallo ta baya, amma ba fa irin yadda mutane suke tsammani ba ne. Wai kamar mutum daga nan yanzu kana ganin ba irinsa ba ne. In aka shiga sahun sallah ya shiga gaba aka daidaita, yakan ce wane matsanyi baya kaɗan, ba sai ya wayoyo ba, kai wane iyo gaba, kai wane cire kaza da kake wasuwasi a zuciyarka. Sannan shine wanda in yana so ya ga gadon bayansa mai albarka, ba sai ya duba madubi, wannan fuskar tana ma zai iya ganin gadon bayansa, zai iya ganin nan wadda muke kira ƙeya, zai iya ganin ta. Duk inda yake so zai gani a jikinsa, ba sai ya juya ba. Shi kaɗai Allah iya wannan samfur. Duk abin da Allah ya halitta ba wanda Allah ya nuna kumfa ya kunu da hikimarsa irin yadda yi masa alayhi salatu wassalam. To don haka mawaƙa sun masa waƙoƙi. Abdullahi ibn Rawahata ya yi masa waƙa, Ka'ab ibn Malik al-Ansari radiyallahu duk sun masa waƙa, yana da mawaƙa da yawa. To saboda haka waƙa ta dinga tahowa, tana tahowa, tana tahowa, tana tahowa har kuma zuwa yau. Amma wanda duk yake so zai yabi Annabi alaihi salatu wassalama, ana so a ce ya san ilimin hadisi, ya kuma ƙoshi da shi. Sannan na biyu, ya zama ya san sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na uku, ya san shama'ilu na Annabi alaihi salam. Na huɗu, ya san mada'ihu, yanda mutane suka yabe shi alaihi salatu wassalam, da irin kalmomin da suka dace, saboda Annabi alaihi salam mijinaniya ne. Yanda likita idan zai operation sai da wanda yake nuna masa jijiya, kar ka taɓa wannan, kar ka taɓa nan, kar ka taɓa nan, don duk wata in yana ƙyasa ta aiki ya ɓaci. Haka shi ma kalmar da mutum zai faɗa to sai ya hattara, saboda halarar ba ta wasa ba ce. Allah baya raga wa kowa akan Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka duk abin da mutum zai faɗa sai ya kiyaye. To in ya haɗa wayannan, to in Allah ya yarda, to za a samu abin da zai yi, kuma saboda karimi ne alaihi salamu sai a kau da kai. To ba na jin akwai wanda zai yabe shi biya, sai dai karamcin sai sa a kau da kai a ƙyale ka, saboda ƙauna ce ta sa kai. Amma ba wanda zai iya kure abin da yake da shi alaihi salatu wassalam. Akwai wani balarabe ya zo ce da Sayyidina Ali radiyallahu ya gaya masa yawan falalar Annabi alaihi salam. Sai ce to kana so in gaya maka? Ya ce to sai ka lissafa min kwanakin duniya daga nan da aka haife ta zuwa aka halice ta zuwa yau da kake magana da ni. Sai ya ce ai ba zan iya ba. Ce ba za ka iya ba? Tamami Allah ya faɗa wa ranakun duniya, ce mata'un qalil. Mata'un qalil ka kasa kirgawa, shi ko Allah ce kana fadlullahi alayka azima. Auna ta za ka iya auna shi? Ba za ka iya ba. To saboda haka an samu mawaƙa sun yi tayi daban-daban daban-daban daban-daban, to har aka zo kan shi Alfazazi. Duk da ce masa muke Alfazazi, to tasifi ne kawai, karantawa muke ba karɓarsa muke a bakin masu ilimi ba. Alfazazi In ka zo ta alif lamun fa'un sai ka sa alif, sannan ka sa zayun, ya'un kuma zai abin alif sannan zayun. Amma ba a furta ta, ba harful maddi ba ne, harfu isbatil fatahati ne kawai, zai tabbatar da fataha. Dan kar ka ce alfu zazi ka sa rufu'a ko alfi zazi ka sa kasara, yasa aka sa alif dan ka san fataha ce akan fa, amma ba dan ka furta kalmar alif din ba. Saboda ka Alfazazi ake cewa da shi. To da haka diwaninsa ana ce da shi Alwasa'ilul Mutaqabbala, shine sunan diwanin nasa. To kuma ana ce da shi Ishiriniya. Me yasa ake cewa da shi Ishiriniya? Saboda wato duk harafi da ake da shi na hija'iyya da ake da su, ya ɗauko wani harafi ya yi baiti 20 20, amma shi baiti ɗango bibi kawai yayi. Ya yi ɗango bibi, ɗango bibi, ɗango biyu a kowanne baiti 20 ya yi. Saboda haka ake kiranta Ishiriniya, wanda take da ɗango 20 20 daga alhamza zuwa ya. To sai wani abin la'akari kuma dai, shi Alfaza ko da kan kuma shiga da nisa, bari in komo cewa shi ne wanda yi wannan Alwasa'il Mutaqabbala. Sunansa a Sheikh Abdulrahman ibn Yakal Futan ibn Ahmad ibn Yajfashi, ana masa alkunya da Abu Zaid, shine Alfazazi al-Andalus, mutumin Andalus ne, ita ce yanzu ake kira ƙasar Spain. An haife shi ne a Qurtuba, wadda Turanci suke kiranta Cordoba, a ƙasar wato ita Andalus ɗin daga yamma, wadda Finikiyawa su ne suka kafa ta, daga baya kuma Rumawa suka kore su, daga baya kuma Larabawa suka zo suka ƙwace ta, wadda suka kafa daula ta Larabawa ta Bani Umayya ta Andalus ɗin, wanda sai da aka shekara kusan 800 ana amfani da Alƙur'ani da hadisin Annabi alaihi wajen tafi da ƙasar. To shi a ita aka haife shi, kuma ita ya rayu. Sannan daga baya ya tashi ya tafi Talmisan. Talmisan ƙasar Maghrib ce. Sannan ya shiga gari, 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 ya ta yawo. Sannan kuma ya zama sakatare na masu mulki a lokacin, shine marubucinsu. Saboda haka a shi abu, a shi a wato ya tashi ya bar Ƙurɗaba ɗin, ya tafi wani gari shi Adwa, shekara ta 6206. Sannan ya sake tashi ya tafi Marrakesh. A Marrakesh ya rayu kuma a nan ya rasu shekara ta 627. A wannan shi Alfazazi ya rasu. To sai Alfazazi malami ne na ilimin hadisi, ruwayatan wa dirayatan. Ya san ilimin hadisi ruwaya, ya san ilimin hadisi diraya, kuma yana da zurfi, yana da uluwul ka'abi a cikinsa. Sannan adibi ne, ya san adab sosai, sannan marubuci ne mai balaga wajen rubutu, sannan kuma mawaƙi ne mujawwid, yana tajawwada waƙa. Sannan Allah ya hore masa madda, baya ƙwartane, baya ƙwarƙware, shi kamar a bakin wata ƙorama yake mai ruwan daɗi kawai ta tamfasa yana zubawa a cikin baharin waƙarsa. In ya zo yana yi sai ga fana ta zukal a gasani, yadda ka san ganye reshe wanda ya yi ‘ya'ya ya kwantsara yana rangaji, to haka za ka ji ana yi in yana yi. To sannan yana da ilimi a cikin usulul fiqh, sannan yana da ilimi a ilmul kalam, shine ilimin tauhidi, sannan ko masani ne na nuna wa sarki a ilimin fiqh. Sannan kuma Allah ya sa ya karkata zuwa ilmin tasawufi.
Sannan kuma ya tsaurara wa biɗa da son zuciya. To akan haka irayu. Saboda haka shi diwanin nasa wanda yanzu na zo ana karantawa, wanda aka fi sani da Ishiriniya, ya yi shi ne a shekara ta 604, shekara 604 ta hijira Annabi alaihi salatu wassalam, ya rubuta wannan littafi a Ƙurɗuba a ƙasar Andalus. Sannan littafin ya sanya shi a bisa lissafi na huruful hija'iyya, amma a lissafin magariba, tartibin magariba, ba tartibin ahlul mashriqi ba. Saboda in muka duba su ahlul mashriq, mutanen gabar, harafan da suke da su daga alif ba ta sa a jere wanda muka sani yanzu, su mutanen magrib ba haka suke yi ba. Sun ɗauko shi daga sin sai suka datse, ai daga zayun sai suka datse suka cire, babu sinun, babu shinun, babu sadun, babu dadun, kawai sai suka ɗauko ɗa'un da za'un. Sannan sai suka tsallake suka bar nan gurin, suka koma kuma suka ɗauko lami, kafi, lami, suka ɗauko mimun, nunun. Sannan suka sake koma kuma suka ɗauko sinun, shinun, sadun, dadun, haka kuma suka sake haɗuwa a ƙarshe. Saboda haka ita littafin Ishiriniya wanda muke karantawa a yanzu, tartibinta ba tartibin da Alfazazi ba ne. Malamai ne suka gyara don ya dace da irin yanda tafiyar harafai wanda ake amfani da shi na huruful hija'iyya wanda aka fi sani, sai aka saita ta take haka. Amma da za a samo tsohon littafin wanda shi yayi, zaka tarar lissafinsa ba haka ba ne dangane da wani, amma dai harafan adadinsu shine dai, amma a sa wani a gaba a sa wani a baya, gyara su aka yi a yanzu. Wannan shine. To sannan a lokacin da yayi wannan littafi ya sa shi a haka, akwai al-Imam al-Hafiz Shahir Yusuf bin Masdi al-Muhallabi, shine ya rawaici ita wannan Ishiriniya a cikin watan Sha'aban shekara ta 624, shekara 624. Ita an yi ta a shekara 604. To bayan shekara 20 shi wannan malami al-Muhallabi ya zo ya rawaice ta. Kun san idan mawaƙi ya waƙa, to yana da rawuya. Rawuyan shine mazaunin diwani tun a jahiliya, shi zai zo ya haddace ta, kuma shi yake rera ta. Mai waƙar baya rera ta da kansa. Shi yasa da za a zo a ce za a yi musabaka ta waƙa, kowane mutum ya zo ya kawo waƙarsa, in ya zauna ya rera ta sai an yanke masa maki. To da ƙa'idar Larabawa ba haka yake ba. Wanda ya waƙa baya rerawa, sai dai rawuya shine zai haddace ta, shi zai rera ta a madadinsa. To shi wannan malami a shekara ta 624 ya rawaici wannan littafi na ita Ishiriniya. Saboda haka in muka auna yanzu za mu ga Ishiriniya ta haura shekara 800 da yin ta. Sannan a wannan shekarar ya tara mutane, shi wannan malami ya zantar da su, ya karanta musu littafin a masallacin Harami. Shekara ta 624 ɗin nan, a wannan shekarar da ya rawaita, a wannan shekarar kuma ya tara mutane ya zartar, ya karanta musu ta tafi. To tun daga nan littafin sai ya zamana yana tafiya irin ta rana. Yanda rana take tafiya haka littafin yake shiga ko ina a duniya. Saboda haka daga yin wannan sai a Sheikh Al-Imam Abubakar Muhammad bin al-Muhayyibi, wayan sukan ce Ibn al-Muhibbi, Ibn al-Muhayyibi, shi kuma sai ya maida ita takhamisi. Takhamisi shine wani e waƙa ɗango biyu, wani kuma ya ƙara mata ɗango uku, to sai ta zama haka. Ina tsammanin akwai wanda zai karanta min fara abin nan ɗin, tunda ni kan ba wannan, na manta haddata ta ne. Baitin farko, khalilayya uja.
قليلا يؤوجا المحسب وانزلا.
ولا تبني عن حلفه متهولا.
وأكرم به مغنى تهراه منزلا.
أهم عباد الله بالمجد والعلا نبي وله أعلى الجنان مبوأ.
Ya wato guda ukun da ake shine na Ibn al-Muhayyibi. Wannan a haƙo ibadillahi bil majdi wal ula nabi lahu alal janani mubawwab shine na Alfazazi. Shi wancan ukun ya ƙara. To haka ya dinga tafiya da su har zuwa ƙarshe. Saboda haka abin da yasa aka ce wa'annan yayi shi Alfazazi, saboda akan wato harful hamzati yayi. Saboda haka a na farkon kalilai ya uja bil muhasabi wanzila babu hamza, wala tabgiya an haifi mutahawwila babu hamza, wa karim bihi magana tarahu manzila babu hamza. Amma a haƙu ibadillahi bil majid wal ula nabi lahu ala jinani mubawwa'u, kaga ta fito. In ka zo na biyu haka zaka yi har ƙarshe. Sannan haka kuma zo harafi na ba, shi ma zaka ga na ƙarshen kawai yayi, shi kuma uku ukun yake ɗorawa. To shi ake kira takhamisi a Larabci, kamar yadda Shehu Muhammad Bello yayi wa kasida Bana Su'adu ta Kabi ibn Zuhair da yawa Annabi alaihi mai da ita biyar biyar. To Ibn al-Muhayyibi shi ya mai da ita wannan biyar biyar din kamar yadda yanzu kuka karanta. To bayan haka daman na ce shi littafin ya samu karɓuwa, yana tafiya tafiya rana yake shiga ko ina yake. Saboda haka aka samu akwai malami babba, shi ma shine Umar ibn Sa'id al-Futi, Shehu Umar al-Futi, shi ma yayi, shi ma shi kuma ta'ashiri yi mata. Ibn al-Muhayyibi baiti baiti uku uku ya dango uku uku ya ƙara, shi kuma sai dinga ƙara mata dango takwas takwas, sai zama baiti 20 20. Kowanne ya tashi dango dango goma goma ya dinga mata, sai ta zama wato maimakon takhamisi sai mata ashiri. To shi kuma haka yi mata. To shi ma da izo wayannan harafan na ƙarshe, dango na ƙarshe da na uku da na huɗu, ai da na huɗu da na biyar, shi ma a kansu yi, sai dinga ƙara musu. Sai ya ɗauko ɗaya, biyu, uku, to huɗu na biyar, sai kai sake ɗauko ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To haka dinga ya ta'ashiri yi mata, ya mai da shi ta wato baiti abin nan. Sannan to shi nasa sai ya ambace shi da Safinatu Sa'adati li ahli da'afi wan nijadati fi madihin nabi sallallahu alaihi wasallam, sunan nasa littafin kenan. Sannan shi wannan abin da suka yi shine nuna cewa Ishiriniya littafi ne da samu karbuwa. Ibn al-Muhayyibi ya yi mai da ita bai dango biyar biyar, Shehu Umar al-Futi ya mai da ita dango goma goma. To kuma sai aka samu Alƙali Iyad wanda ya ashafa, shi ma yayi wa Annabi su Ishiriniya. Ita ana kiranta Alqasidatul Qadiyya, sunanta kenan. A wannan As-Sayyid Al-Buhulul shine wanda yi mata shi ma takhamisi, shi ma bibiyin yayi. Amma Alƙali Iyad ya nuna gwaninta, idan ya zo duk inda ya zo harafin alhamza, to da shi zai buɗe bait, zai buɗe baitin na ɗaya, sannan da shi zai rufe, tun daga na ɗaya har zuwa baiti 20. Haka harafin ba ita ma haka ya dinga yi mata. To sannan da aka samu wannan Buhulul, a Sayyidul Buhulul, shi kuma izo ya tsara ta, ya mai da ita biyar biyar shi ma. To waɗannan a ɗan taƙaice shine wani abu daga cikin abin da ya shafi ita wannan littafi Ishiriniya. To sai abin da nake so na ja hankalinmu a kai shine yabon Annabi alaihi salamu fagage ne da shi masu yawa. To duk wanda zai yabe shi alaihi salam sai ya ɗauki wani fagen, in ya ɗauka ya ishe shi sai ya je ya ta yi. Sai muka shiga wasafnahu muz'amaini wasfa muqassir, Wan zalla zai ati alal bahri bidarwi. Waye zai je kogi da ɗan fari da ɗan kamfata ya ce ya ƙwace teku? Bai isa ba ai. To majalat na yaban Annabi alaihi salatu wassalamu, farko abin da ake fara ɗora yaban Annabi alaihi salatu wassalamu a kai shine annasabu sharifu, nasaban nan tasa alaihi salatu wassalamu, wadda ta taho tun daga Adamu, wa taqallubaka fi sajidina, wanda ba a samu zub da ruwa ba har kan na Amina radiyallahu anha da Sayyidina Abdullahi radiyallahu anhu. To wannan nasabar ana yabo a kanta. Kuma daman ya faɗa alaihi salamu, ya ce Allah a cikin halittarsa ya zaɓi Banu Adam. A Banu Adam Allah ya zaɓi Larabawa. A Larabawa Allah ya zaɓi Quraishu. A Quraishu Allah ya zaɓi Banu Hashim. A Banu Hashim ya zaɓe ni. Ya ce ana khiyaru min khiyari min khiyari min khiyari. Saboda haka in za a yabi Annabi sun akan yabe shi akan wannan ariqus sajaya fil makarimi wal ula. Ya shafa abin da Hassani ya gaya wa sarakunan gasasina, bidul wujuhi karimatun asabuhum shumul unufi min ad-diraz al-awwal, ariqus sajaya fil makarimi wal ula. Haka yato sallallahu alaihi wasallama. To wannan ɓangaren yabo ne. Sannan ɓangare na biyu da ake yaban Annabi alaihi salatu wassalamu shine mauliduhu, haihuwarsa sallallahu alaihi wasallama. Me aka gani? Me abubuwan mamaki ya alam i duk alam gabaki ɗaya ran da za a fi Annabi sai da ya canja. Amma me yasa kowane abu da aka sani sai da iminna haihuwar Annabi alaihi salam? Me ya jawo? Saboda wanda za a aiko rahmatan lil alamin ne zai zo islam, kuma zai saita tsakanin kangarau da mahalicinsa. In kana neman kangarau, shine mutum. Kangarau shine mutum. Duk halittar da Allah yi, ya zaɓi mutum, shine sama da kowa. Da zai halicce shi, sai da Allah da kansa ya shela al-mala'ul a'la, ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mala'iku suka ja suka nemi ƙarin bayani. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun. Ya halicci Adamu, sannan allama Adamu al-asma'a kullaha. Aka ba shi, aka ce to mala'iku koyi bayani akan wanda suka kasa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. To Adamu anbihum bi asma'ihim. Yana yin wannan sai aka ce isjudu li Adam, to ku sujada ku gaishe shi, malamin ku. To wannan ɗan adam ɗin wanda aka koya wa mala'iku kuma aka koya masa yanda ake mulki. Me yasa Allah ya haka? Dan ya koya wa wakilinsa in ya zo cewa kai ya zama dictator, ya zama ɗan kama karya. Komai Allah ya ba wanda zai tara, amma sai da ya shawarci mala'iku kuma ya yi musu ƙarin bayani, sannan ya ba su hujja ta fita su. To haka in kana mulki dole ka saurari cabinet ɗinka, dole ka faɗi hujjoji, dole ka dinga tafi da abu bisa shawara. Shi sa Ubangiji ya yi wannan saboda ɗan adam ne zai wakilce shi a doron ƙasa. To wannan ɗan adam ɗin sai ya zama kangararre. Duk halittar da ka sani, rana biyayya take, wata biyayya yake, dare da rana kowanne musakharatin bi amri. Alalahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Amma mutum sai ga Annabi Ibrahim alaihi salam suna magana da Namurudu, ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumiitu, ce ana uhyi wa umitu, ni ma ana rana kashewa. Allah sai da ya bar shi a kangare shekara 300, yasusun nasa bin nari wal hadid, yana azabtar da bayin Allah. Amma Ubangiji sai da ya daga masa kafa so uku. Ta ɗaya, Annabi Ibrahim da sun ce da shi inna Allaha yati bi shamsi min al mashriqi fati biha min al maghribi. Kana zuwa da rana daga mahudarta, kai zo da ita daga mafadarta. Fa buhital ladzi kafara. Sai Namrud ya kus, ba zai iya ƙara magana ba. To kaga an ƙure shi, me kwan ya dawo sai ya sake gaba, sai ya hura wuta. Ya jefa Annabi Ibrahim alaihi salam a ciki, aka hura wuta aka jefa shi. Bayan kwana 3 ya ce a duba, sai tar da shi a zaune yana ibadarsa.
Allah ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To kaga me ya kamata Fir'auna ya Namruzi ya bi, sai ya ki. Na sai sha gina masa sauma'a, hasumiya mai tsawo wadda za ta dinga taɓo hadiri, aka yi masa ya hau sai ta kare. Duk aka faɗo aka karere aka mutu sai shi. To sai ya ƙi. To a nan ne Ubangiji sai ya haɗa shi da sauro, sai da shekara 300 yana kuka yana yawo, ana ɗaukan taɓarya ana buga masa aka, yana birgima, sai da shekara 300 wannan azaba sannan ya mutu. Sannan Fir'auna shi ma haka yi. Fir'auna da ya sakandanta ya miƙe ƙafa sai ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ba ku da wani ilahu ba ni ba, wa hazihil anharu tajri min tahti, wannan ƙoraman ma daga iko na take tafiya. Bayan ya shekara 40 ya sakandanta ya ce ana rabbukumul a'la. Wannan da yi malaka Jibril ya buɗe fuka-fukai guda biyu haka ido shi Misra, daman buga ta zai kawai tarwatsa ta. Sai Allah ya ce bashi, rarrauna mai karewa shi yake gaggawa, ka bar shi mala'ikan mutuwa zai kamo shi, inna rabbaka bil mirsad. To dan adam shine kangarare, sai ya ƙi ce shi Allah ne ko ce ba zai ba Allah ba. Allah ce ko ka ƙi bi na, ina ka sai ta bi ni, dan sai ta sujada ko ka ƙi ko ka so. To wannan shugaban alam din mutum da ya kangare, to ga wanda zai zo ya gyara shi, ya sasanta tsakaninsa da Allah, ya zo ya karɓi jagorancinsa yanda ake so. Shi yasa duk alam ta yi farin ciki da haihuwa Annabi alaihi salam. To wannan shine yasa ake yaban Annabi sai a faɗi irin mu'ujizojin da aka samu wajen haihuwarsa sallallahu alaihi wasallam. To sai na uku shine nash'a, yanda Annabi sai ya taso da iffa, kamewa. In an zo cin abinci a rasi wa wasu sai ba hankali, ko baya cin abinci da yawa. In mutum ya duba malaman sira sun ce idan kana so ka gane ba sai an maka wani bayani ba, mutum mai ƙarancin cin abinci baya buƙatar ƙarin bayani. Duk wanda yake da ƙarancin cin abinci zaka tar da shi yana da kaifin basira, sannan yana da hangen nesa, sannan yana da ƙana'a. To a karanta sira Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ga irin yadda yake da ƙana'a tun yana ƙarami alaihi salam har ita su, kuma abin da ya rayu a kai har ran da ya bar duniya a kansa ya tsaya bai canja ba. Wannan shine fage na uku da ake yaban Annabi alaihi salatu wassalam a kai. To sai fage na huɗu, ana yaban Annabi alaihi salatu wassalam a kira jikinsa, wanda Allah ya zubin da bai taɓa wani zubi irinsa ba. Mawaƙansa duk sun masa wannan, kamar yadda na faɗa inda Hassan radiyallahu anhu yayi, da kuma sauran mawaƙa da mai shirya duk sun kawo siffofinsa alaihi salatu wassalamu na ganga jiki, wanda Allah bai zuba irinta ba. Wani fagen na yabon Annabi alaihi salatu wassalamu shine ɗabi'unsa, halayensa, wanda da na zo nan na tara ana ta karantawa cewa irin ɗabi'unsa suke, wanda ba a taɓa samun mutum mai wato mai ɗabi'a ta kirki irin tasa ba alaihi salatu wassalam. In ka dubi kyauta yanda take, a Ashal Maimun balaraban jahiliya ne mawaƙi, ana ce shi Sannajatul Arab, ya dinga jin labarin Annabi alaihi salamu, ya hawo raƙumi yana rangaji yana waƙa, yana waƙa, yana ta yabo irin tasa ta jahiliya. Alam tagtami da ainaka lailata armada wa bata kama bata salimu musahada. Ya biyo ta bayan garin Makka, sai suka ja shi nabiyun yara ma la tarawna wa zikruhu agara la'amri fil biladi wa anjala. Ce wai kashin mu ya bushe, in wannan ya je Madina ya yabi Annabi sai mu shi sannaja ne, ai abin ba zai yiwu ba. Yace wannan tafiya nake a raƙumi ban in ka ga na durƙusar da raƙumin nan illa ala babu bin Hashim walaysa ada'ul yawmi mani'ahu gada. Ya ƙofar gidan dan Hashimu, kyautar yau ba ta hana shi maka gobe. In ka zo ta gaba ko me ya baka, in ka zo ta dama sai ya sake baka, wai zai ce da na baka ba. In ka zo ta hagu zai baka, wai sai da na baka ba. In ka zo ta baya zai baka, wai zai ce na baka ba. Shine wanda aka je Hunaini aka dawo, aka samu ganima mai tarin yawa. Raƙumi kaɗai an samu raƙumi sama da 40,000. Tinkiya da akuya an samu 120,000, amma ko gashi bai ɗauka ba. Safwanu ya biyo shi tafi yaƙin Don ya samu dama ya raba shi da ransa. Amma da ya ga Safwanu a Jirana yana kallo, sai Safwanu, raƙuman kake so ne? Sai ce ga guda 100 na baka. Sai ƙirga 100. Duk da wannan Safwanu ya ce in dama ta samu sai ya raba annabi sama da rai. Da yana da sai ce ai tunda na ga buƙata kake ƙara wata 100. Ya ce a wannan lokacin ma so yake gama da shi. Sai sake da yana da sai ce ƙara wata 100. Ya ce a lokacin sai ba wanda nake so kamar sa. Shikenan. To wannan na cikin halayen Annabi alaihi salatu wassalam. Ga haƙuri, ga sanin alheri. Akwai wanda iga abu haka kamar gashin tinkiya, anan sai cire masa. Ya ce kai wane, hadda alheri irin wannan da wahala. Sai ce jammala kallahu. Sai da shekara 100 babu wani abu haƙorinsa da ya girgirwa saboda wannan kalmar da ya masa alaihi salatu wassalam. To halayen Annabi alaihi salatu wassalamu ana yabansa da wayannan siffofi nasa masu alfarma wajen cika alƙawari, wajen riƙe alƙawari, wanda ana cewa akwai wani mutum da ya musulunta ma saboda fahimtar halin Annabi alaihi salam. Na san ana zaune na Aisha radiyallahu anha take cewa wata tsohuwa ta shigo gida, ta ga Annabi alaihi salam ya shimfiɗa mata mayafi, ta zauna ya saki fuska ana hira. Sai ta ce wannan tsohuwar wace ce? Sai ce ba za ki santa ba, ƙawar na na Khadija ce, lokacin Khadija take zuwa nan muna hira. Sai na Aisha ta ce Allah bai musanya maka wacce tafi Khadija ba. Lokacin ita ake damawa da ita, tauraron ta ne ke fari, amma sai Annabi sai ce na rantse da Allah, Allah bai musanya mu wacce tafi Khadija ba. Sai banda annabi ba wanda zai wannan, ga wanda yake da shi a gaba, amma ya dinga yaban wanda ya mutu. Da shine riƙe alƙawari. Yace ta yadda da ni, ta ba da gaskiya ne lokacin da kowa ƙaryata ni, ta bani dukiyarta lokacin da kowa ya hana ni, sannan ta goye da bayana lokacin da kowa kware mun baya, kuma ‘'ya'yana dai ita ta haifar mu. Sai ta ce ka yi haƙuri, daga yau ba zan sake faɗi wata kalma wadda ba za ta yi maka daɗi wacce ta shafe ta ba, na daina. To wannan kaɗan ne daga cikin halayen Annabi alaihi salatu, to ana yabansa akan wannan sallallahu alaihi wasallam. To sannan daga cikin fage na yaban Annabi alaihi salatu wasallam akwai mu'jiza. Mu'jiza akwai wacce take ba tamu ba, akwai kuma tamu. Wadda ba tamu ba shine haka da hannu ruwa ya dinga zuwa, ba mu'jizan mu bace ai, ta wanda suka rayu da shi ne. Su ake tauƙaƙawa in bala'i yayi yawa. Kamar yadda ya je Tabuka alaihi salamu, akwai tafiya mai tsanani mai wahala, sai wanda ya je gurin ya gani. Mu da muka je muka ga nahiyar a lokacin na tsinke, na tabbatar na ina ganin kimar Annabi sama sai da ta ƙaru. Sahabban nan haka, saboda in ka je ka ga goron dutse sai ganta bulo ce kawai. Duk nahiyar haka take. A hau a sauka, a hau a sauka, doki sai faɗi mutu, raƙumi abin ya fi ƙarfinsa, amma haka suka yi wannan tafiyar. To da aka shiga wannan wahalar abinci ya ƙare, su na Umar ya suka taimake mu. Bai taɓa nuna dala'ilin nubuwa ba irin yaƙin Tabuka. A kawo abin da ake kowa ɗan kawo ɗan dabinan sa sai ya taɓa shi yadda kowa ya zuba, kowa cika kayansa, ruwa babu, ya haka da hannunsa. A samo guntun ruwa saboda ba zai ba ruwa ba, saboda ya zo ne ya tabbatar da tauhidi. In ya ba wannan ruwan to ya rusa tauhidi. Saboda haka da na Allah yake farawa, yana yin ruwan ya dinga fitowa. Shine wanda malamai suka ce a duk duniya da lahira babu ruwan da yake ko na alkausara bai kai wannan ba. Ba wani ruwa da yake, saboda daga cikin ɓargon sa ya fito alayhi salam. Ya ba su, kowa ya sha, aka cika salkuna salkuna da su, sannan aka ci gaba da tafiya. Sannan ije inda Tabukan take, yace din an je kar a taɓa ruwan gurin. Da suka je suka manta, sun fara suka tana suka bari. Ba ruwa, da ya zo sai ya ɗebi ruwan, sai kurkur bakinsa ya zuba, sai wanke fuskarsa. Shikenan. Yana yin wannan sai ce duk wanda ya tsawon rai zai zo gurin ya zama dausayi, noman rani za a yanzu hakan ake.
Rijiya a Ji'irrana inda ya raba wannan raƙuma, ruwan zartsi ne kamar kanwa. Da aka gaya masa sai haka. Ni dai tun da nake a rayuwa ban taɓa shan ruwa mai daɗin sa ba. Ban taɓa jin ruwa tun da ya tofa yawunsa mai albarka shikenan. Kuma har yanzu tana nan. Muka taho da shi Kano ta samu albarka, aka yi ta raba 'yan uwa, kowa ya sha. Ka gani? To, Annabi alaihi salatu wasallam, wannan mu'jizar ta wa'anda suka riga mu suka rayu da shi ne, amma wannan ta rijiyar ta shafe mu duk mun gani ko mun sha. To mu'jizar da kuma ta shafi kowa ita ce Alƙur'ani. Ƙur'ani ya zo, Annabi alaihi salatu wassalamu bai taɓa rubutu da karatu ba. Annabiyul ummi kenan, annabi ne ba uwa. Duk wanda ba shi ban aka ce masa ummi an zage shi, amma Annabi alaihi salam yabansa aka yi. Saboda me ummi ya zama yabo? Saboda ba shi da malami a cikin makhalukatu. Idan wani ya koya masa rubutu da karatu, to ko me izan wannan shine sama da shi, saboda haka ba a samu ba. Sannan idan wani ya koya masa rubutu da karatu, za a iya samun son zuciya ya ɗan sofani a cikin zuciyar mai koyawar, sai ya koya wa almajirinsa wannan son zuciyar a ciki, to shi babu. Ko kuma ya samu wata fahimta ba daidai ba, haɗa'i, ita ma zai iya koya almajirinsa wannan haɗa'i. Saboda haka Allah da sai janye wa'annan gabaki ɗaya, babu. Allah ne kai tsaye kawai ya bashi abin da zai bashi alaihi salatu wassalam. To saboda haka ya dinga kwankwasar Larabawa cewa fatu bi ashir suwarin mislihi muftarayat, ku zo da ayoyi surori 10 kwatankwacin Qur'ani, suka kasa. Sai ce to percentage din ya rage shi, ya zabge tara, an ɗau ɗaya. Fatu bi suratin min misli, ku zo da sura ɗaya tak, kuma alƙalin da zai yi alƙalancin ba wani zan kawo, ku za ku kawo. Wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina. Allah ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Shikenan an yi wannan. Bayan an yi haka, Larabawa sun gaza, wanda Balarabe baya son wulakanci, a ce ya gaza akan abu ba dai Balarabe ba. Amma Qur'ani ya kalubalance shi kuma ya haƙura. Bayan sun haƙura, sai ce a yaƙe su, a ribace su, a kwashe dukiyarsu, amma mamaye 'ya'yansu da matansu duk a ribace su, ko sa su sata su kwaikwayi Qur'ani, amma har yau ba su iya ba. Alƙali yadda a cikin Ashafa yana cewa wal aduwu atidu, maƙiya Alƙur'ani wato mayaƙa ne wanda suke da cikakken training, suke da cikakken makamai, amma har yau ba taɓa samun wanda ya samu wani abu ƙas akan Alƙur'ani ba. Ko da ya fito ya balanda yau, masana harshe da sun zo sai su nuna kuskurensa, sai a yi masa wohoho. To wannan mu'jiza ce ta Alƙur'ani wadda ake yaban Annabi alaihi salatu wassalamu a kai. Don mai 20 na kun ga ya taɓa ta, yace sahihun idza yurwa, fasihun idza yutla. Haka yake tausiki tun daga ƙira'a ɗaya. Ko Huzali shi kaɗai ya rubuta Alkamilu fil qira'atil ashr wal arba'in za'ida alaiha. Littafin ƙwaya ɗaya ya zo da ƙira'a kala 50, kuma ƙwaya ɗaya kawai yayi alaihi salatu, amma saboda mu'jiza ga yadda Qur'ani ya zama. Sannan baya tsufa, baya tsufa. Kowane irin abu za ka yi sai dai ta ƙara zama sabo ko yaushe. Sannan latan ƙade a ja'ibu, abubuwan mamakinsa ba sa ƙarewa. To shi wannan na yau ne. An taɓa conference a Saudi Arabia, a Riyadh, ana kinsa Saudi Medical Conference. Sai da suka nemo luminaries na duniya ko taurari, suna kiransu leaders of human thought, ƙwararru a tunanin ɗan adam. An nemo ƙwararre a duk duniya a University Toronto a Canada, Professor Keith Moore. Shi a ɓangaren embryology, ilimin tayi a cikin uwarsa, nan ya ƙware a duniya. Ana kawo masa Suratul Muminuna sai ta cinye shi. Laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan Fi qararin makinin summa khalaqana nutfata alaqatan fa khalaqana alaqata mudghatan fa khalaqana al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahaman summa ansha'nahu khalqan akhara fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Shi daga kansa ya ce wannan tushensa ba na mutum ba ne. Ya roƙi a bashi dama ya ɗan ɗauki wani abu, ya ce su duk wannan technology na yanzu da ake gani akwai advancement na technology, an kai control technology yanzu ba triumph technology ba ma. Amma ya ce ba su da sunaye na zango-zango, sai dai sai stage 1, zango na ɗaya, zango na biyu. Shi Qur'ani sai ce nuɗufa, ya ba shi terminology, sai ce alaƙa, ya ce mudga, sannan izam, kisa'ul izami lahama, summa insha'u khalqan akhar. Ya ce wannan ya fi ƙarfinsa. Sannan aka ɗauko dermatologist, shi kuma Professor Tagerson ɗan Thailand ne, shi kuma likitan fata ne. Aka karanta innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Shi ma da iji wannan sai ce wace Qur'ani ya sauka? Aka ce 15 centuries ago, ƙarni na 15 da suka wuce. Sai ce to ya rantse duk duniya shekara 400 bayan da ya san wannan cewa ƙuna a iya fata yake. Shi da akwai laktan irin wannan a gabansa yana tsaye. Kawai sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ce wannan sai dai Allah shine kai sai ya wannan abu. To aka yi wannan da shi. Sannan aka ɗauko wato wani professor na marine science, ilimin kogi. Aka zo auka zulumatin fi baharin luji, yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahabun zulumatun ba'duha fawqa ba'd idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Sai ya ce yana tambaya annabi su shekara nawa yana kaftin a ruwa. Yace ai ba jigaye ne, annabi dan kadu a tudu irayu. To shi ma sai ya miƙa waya ya haƙura. To sannan aka zo da wani wanda ya zo daga America, shine darakta na space, sararin samaniya, suke haharba kumbuna da sauransu. Da ca ba zai zo taron ba, musulmi me suka sani. Aka matsa ya zo, sai aka ɗauko masa tabara. Aka karanta masa, aka ce da shi farji'il basara hal tara min fudur, summa rji'il basara karratayn yanqalib ilaykal basaru khasi'an wa huwa hasir. Dan sai da aka tambaya, zaka iya fassara sama, heaven? How can define heaven? Sai ce ba zai iya ba. Ce sun saka na'ura ta shiga sarari mil miliyoyi sai ta ɗauko ƙura. Sun zo sun ƙara mata ƙarfi ta ɗauko ƙura, har yau ƙura take ɗaukowa. To sai ya ce yanqalibu ilaykal basaru khasi'an wa huwa hasir. Ko me za ka yi, ko za ka yi so shurin masaki, sai dai ka taɓe, amma za ka da kake so. Sai ce this is the answer. Can you comment? Ya ce no, this book is beyond the comment. Ya fi gaban a yi taliki a kansa, ya fi ƙarfi na. To wannan ita ce mu'jiza wadda take a lokaci za a yi amfani da ita a koyaushe. Saboda haka kan na cinye mu da abu da yawa. To sai magazi, yaƙe-yaƙen da i alaihi salamu, su ma akwai karatu a ciki, su ma ana yabansa alaihi salatu wassalamu a cikinsu. Saboda haka nake ga a nan zan dakata, ba zan matsa ba saboda kan cinye abun nan. Illa abin da nake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin wanda suka yi farin ciki da haihuwar Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya kalle mu, ya dube mu duban rahama, duban ihsani. Na roƙon Allah ya alfahari da mu a yanzu a gurin mala'iku almala'ul a'ala, nuna musu yanda muke. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafartawa shi Shehu Alfazazi, ya gafartawa Ibn al-Muhayyibi, ya gafarta shi Umar Futi, ya gafarta Alƙali Iyad, wanda duk suka kwatanta irin waɗannan, sannan da kuma ƙungiyoyi da suke karanta wannan, su ma Allah ya sa su a wannan ziri, mu kuma Allah ya sa mu a cikin wannan zirin, mu ma da suka hasarce mu a cikin wannan. Saboda haka, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya hore mana ikhlasi a dukkan ayyukanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya daidaita takunmu, ya zama komai za mu yi akwai alheri a cikinsa, Ba kishiyar haka ba. Sannan ina roƙonku, yaban da ake wa Annabi alaihi salatu wassalamu, to ana buƙatu ana yabawa masoyansa wassalam. Sannan yaban da ake wa Annabi alaihi salatu wassalamu, akwai buƙatar masu yaban su zama suna da ƙaunar juna. Saboda Annabi alaihi salamu ya gina mujtama akan abu biyu. Ya gina mujtama akan ar-rahmatu wal hubb, jin ƙai da kuma soyayya. Ya zamana akwai jin ƙai a tsakani, akwai kuma soyayya a tsakani. Sannan kuma na san akwai ƙungiyoyi ba wannan kaɗai ba wanda suke yaban Annabi, suke karanta wannan ita ishiriniya ɗin. Akwai su da dama, iri daban-daban daban. To abin da nake roƙo, ya zama ikhtilafin ya zama ikhtilafu tanawwu'in, la ikhtilafi tadad. Ba saɓani ne na kishiyantar juna ba, saɓani ne na wane ya dafa nan, wane ya dafe wancan. Shine ikhtilaful ummati rahama da ake faɗa. Ba wai saɓani wannan ya faɗi can, wannan ya faɗi, a'a. Ni na zo ina malamin makaranta, wani yana malamin asibiti, wani ikhtilafin da ake buƙata kenan. Wannan ya riƙe wannan, wannan ya riƙe wannan. Saboda haka ƙungiya ɗaya ba za ta iya biyan buƙatar al'umma ba. Wayannan za su je can su yi, wayancan za su je can su yi, wayannan sai su yi. Mun mai da garin ya zama Madinatul Rasul alaihi salatu wassalam. Madina ta maki salam haka take. In dare yayi Madina ka za ka ga ana ta tafiya, ana shiga, ana fita, ana shiga, ana fita. Allah ji malam Tijjani Tukur Yola. Akwai lokacin da ya je a Madina, sai ya ji wani dattijo yana tafiya Balarabe yana ce, "Allahumma arina ahbabana, Allahumma arina ahbabana." Sai ya tashi riƙe hannun sai ya ce, "Allah yana maka mu masoyanka ne." Ya ce, "To mu je gidana." Suka je da su Malam Aminu Umar na Jami'ar Bayero da ba'arin malamai su Malam Kasiyu ne, aka je gidansa. Sai ya ce to suna yin yabo na Annabi alaihi salam da daddare bayan isha, ya ce za mu dinga tura da mota a ɗauke ku a dinga zuwa. Kullum da daddare sai sa a zo da mota sai a ɗauke su. Shi matashin da yake zuwa da motar sai ya tambaye su, ya ce akwai wani mai wata ƙasida kowace iri a kowane rawiyi ka yi ta, ja baiti ɗaya. Idan ya ja, shi kuma zai ɗauka, zai dinga yaban Annabi, ba zai tsaya ba alaihi salam sai ya je ƙofar gidansu. A nan Malam Aminu Umar malamin adab ne a jami'a, cewa ban taɓa sanin Larabawa haka suke ba, duk wanda na karanta a jami'a na ɗauka kan ba masu ake, sai na ga yaran nan. Duk abin da ka ɗauko kana ja baiti ɗaya kawai zai ɗauka, ya dinga jera waƙoƙin yaban Annabi. Haka Madina take. To mu yadda cewa Kano ta zama irin wannan, daman ta zama. To amma a so juna, a kuma jiƙan juna, a kuma taimaki juna, kuma sai a ci gaba da yin addu'a. Allah ya yi mana alheri da bala'in da yake samun a ƙasan nan, Allah ya kare mana. Hasadan mu ake a wannan, kuma ƙaunar mu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da kuma runguma Alƙur'ani shine Allah ya yi mana wannan tagomashi. Saboda haka sai mu ci gaba da kiyayewa kuma mu ɗora yara a kai, saboda kada wannan hasken ya mutu a hannunmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Allah ya tarfa mana albarkar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ta bi mu da zuri'anmu ila yawmil qiyamati. Allah ya sa soyayyar mu da ma'aiki sallama ta gaskiya ce, ba soyayya ce ta da'awa ba. Kuma Allah kai sun ce mana ita. Muna roƙon Allah tsari daga sulhu ba'da al'ada. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu a matsayin mu sai mu ba da ansa. An ba da iyayenmu ne yau sai sun kwana suna kuka cewa matsayin Annabi sai ya dawo haka. A yabe shi mutum ya dinga tambayar akwai wani abu. Ai ya wuce haka. Hassan radiyallahu anhu, wata magana ta taso, wani zai magana a kansa, na Aisha ta ce da shi, "Ah, ka kiyaye kanka. Wannan harshen yana kare martaba Annabi, sai mu kakka taba shi." Annabi sa a sa masa kujera fa a masallacin Annabi sai yana yi, Annabi ya ce, "Unshud, Jibrilu ya ayyiduka." Ran ɗama waƙa Jibril ne yake ƙarfafa ka. Yace baitin ka ɗaya ya fi tasirin kibiya 60. Kuma kibiyar Ba wai irin ta mutanen yanzu fa ta gwangwani, ta biya kibiya ce ta ƙarfe, sannan dantsan ba irin na yanzu ba ne. Dantse ne wanda shi kaɗai yakan kai kilo 70, wayan hannun ma haka. Dan irin wannan kibiyar tasu idan suka zo kamar Sa'adu dan Abi Waqqas yawa, dan wannan al'amudin in ya sa kibiya sai ta fita. Yace to wannan irin kibiyar baitinsa guda ɗaya ya fi wannan 60. Ayo abu ne babba in an yabi annabi sai alheri ake samu. Alheri ake samu. Saboda haka sahabbansa suka yi ta yabansa alaihi salatu wassalam. Kuma ya dinga ƙarfafa musu gwiwa akan wannan abu, kuma aka dinga kwafar wanda zai iya taɓa su. Kabi ibn Malik yana cewa kafa bi na fadalan alaman gairina. Hubbun nabi Muhammadin iyana. Ya ishe mu falala. Mawaƙin annabi ne alaihi sanda annabi alaihi ke mana ya ishe mu alfahari ga kowa a duniya. Saboda haka alheri ne ba kankani ba, amma mutum ya taka tsantsan don kai je kuskure. Akwai kirare-kirare da mutanen yau suke yi wanda annabi ya wuce wannan. Ba za ka kwatanta annabi sai da jirgin sama ba. Za ka kwatanta shi ba. Za ka kwatanta duk ma wani abu da ka sani na'ura ba za ka kwatanta shi ba. Domin umurin a ɗakoni Allah ya masa. Tafiyar da i shekara wato miliyoyi ne, amma cikin minti 40 da rabin minti kawai ya je ya dawo ga baki da duk inda ya je alayhi salatu wassalam. So da kai zaka kwatanta wannan da wannan wanda Jibrilu alaihi salamu lokacin da aka je Sidratul Muntaha ya ce in ya ƙara daga kafarsa bice shi zaka kamar kendir. To a lokacin ya ce da annabi sai da ban san ka ba sai yau, ban san ka ba sai yau, ban san haka kake a gurin Allah ba. Sai ya wuce wasa kuma ya tambaye Jibrilu ko yana da wata buƙata da za a biya, za a gabatar masa da ita, sai hakura. Saboda haka annabi alaihi salatu wassalamu in ka yabe shi ka yabe wanda ya kamata a yaba. Amma madihu siwal muhtari bila kali abus, duk wanda ba shi ban kai ba wasa kai da hankali. Sai dai wanda yake da dangantaka da shi shine in ka yabe shi to annabin alaihi sama kai ba zaka samu alheri wanda yake mai tarin yawa. Shi yasa na ce Allah ya sa mu cikin zurin wanda suka yabi annabi, sai kuma duk waɗanda suke yi a yanzu sun hasabce mu a ciki, kuma Allah ya ɗosana mana abin da yake ba su na alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Za a juya domin akwai waɗanda ake so kamar yadda malam ya ba da umarni matasa. Nan Allah ya azurta mu wannan unguwa bayan karatun Alkur'ani akwai ishiriniya, akwai dala'ilu. Unguwan nan ba wani abin da muka rage, abubuwan duk da ake yi to malam muna ciki, ba za mu tsawaita ba, za mu yi haƙuri mu tafi ga malam ai mana addu'a domin malam ya koma gida. Allah ya saka da alheri, Allah ka maimaita mana.
Harkar ishiriniya da kuke yi kusa malaman da suke ciki na soro ai karatun a gurinsu, saboda ita babu wani baiti kusan da yake cikinta ba magani ba. Amma a karatu na tadara ba dama a yi bayani. Wanda ya lazamci malami yake zai dinga gaya masa, ana zuwa guri ka ce kaza ne, abu kaza ne, abu kaza ne, abu kaza ne, haka take gaba ɗaya. Akwai wani ɗan uwa da mun zo tare da shi da sai in ce muku bayani akan ita abin da babban malami na Madabo ya masa. To yana ƙaramin yaro kullum ba lafiya, duk maganin da aka yi kiwa. Kakarsa tana yin to, wani yana zuwa yana ce daga fage zo ce mata, sai ga babban malami sai ce masa za ta iya ba da silai a lokacin. Za ka je a gaya mata ce a je a ce da babban malami silai 3 zan bayar. Sai ce a ce mai kuɗi ce. Aka dinga kawo abu a cikin jallo ana bashi, ana bashi, ana bashi. Sannan sai ce a ce mata an kammala. Amma a gaya masa me aka yi, ce ishiriniya ce. Sannan da ya koma cin to ya ce ina yaron nan, ta ce ga can fitinan ne. Ana ta gudu ana yana nan da wata ran an abu ne sai ya muku da kansa abin da ya samu. Haka take da alheri mai yawan gaske. Amma a karatun kasuwa haka a titi ba inda za a yi ka dinga mutane bayanin asirarin da yake cikin ita ishiriniya, tana da su masu yawan gaske. So da haka alheri ne a cikinsa ba kankani ba. Allah ya sa mu dace. Domin salati 10 ga annabi.
Huwallahu kafa uku.
Muna roƙonka wannan surori da muka karanta, ka rubuta a diwanin hasanar wa'anda malam ya lissafa da wanda ma bai lissafa su ba. Allah ka rubuta a diwanin hasanar magabatanmu na musulmi baki ɗaya. Allah ma ka sa mu a cikin alherin. Allah ka labe mu da rahamarka. Nas'aluka an tanzura ilaina bi aini rida wal qabuli, wa an taghfira lana jami'a dhunubi, wa an tastura lana jami'a al-uyubi, wa an taj'ala tahta sitri ma tuhibbu wa tarda, wa an tasrifa anna wa anil muslimina kulla su'in wa makruhin, wa an tuyassira lana jami'a al-umuri, wa an taqdi lana jami'a al-hawa'ij. Wa nas'aluka ridaka wa rida rasulika sallallahu alaihi wa sallama, رضا لا سوء بعده ولا معه أبدا. نسألك أن تجعلنا من أحب أبابك إليك ومن أحب أباب رسولك صلى الله عليه وسلم إليه. نسألك أن تجعلنا من خيرة أوليائك ومن خيرة أباب رسولك صلى الله عليه وسلم. نسألك أن تجعلنا من أكرم أوليائك عندك ومن أكرم أباب رسولك صلى الله عليه وسلم عنده. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مغفورا، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا طاغية إلا قسمته، ولا عدوا للإسلام والمسلمين إلا خذلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها علينا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات التي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم أعد علينا ربيع الأول رمضانا عديدا وأزمنة مديدة ونحن في إسلام وإذن ومنعة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.